Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, babi na biyu. Jiyowa ta yi fuskar ta cike da hawaye cikin tsananin tashin hankali da soma magana. Ammi, lokuta da dama idan abubuwa suka taru suka yi maka yawa, babu abin da za ka yi ka samu sassauci a zuciyarka in ba ka zubar da hawayen ba. Babu abin da na rasa a rayuwata, ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, ban rasa komai ba. Amma akwai gibi a cikin rayuwarmu, ba kuma wani ba ne face ya Zainul. Ammi, ki duba ki ga halin da yake ciki, shine kaɗai namiji kaf zuri'ar mahaifinmu, amma shine Allah ya yi wa wannan mummunar jarabawar, shine mummunar ƙaddara ta faɗa wanda mahaifinmu ke matuƙar so, yake alfahari da samun sa ɗa namiji magajin sarki, amma ya tashi cikin tsananin rashin lafiyar da har yanzu aka rasa maganinta. Dole in yi kuka Ammi. Sannan babban abin da ke damuna bai wuce yadda yake cikin wannan halin, amma kun kasa yin wani abu akan ciwon nasa ba. Ammi, daga ke kuwa har mai martaba, kullum sai dai ki ce ciwon ya Zainul na asibiti ne, ni kam a gani na ba na asibiti ba ne wannan ciwon nasa. Ya kamata a binciki masana addini da masu maganin gargajiya ko za a dace. Ko kafin ta gama maganar, hawaye ya gama wanke fuskarta, ta sa hannunta ta share. Tana mai duban mahaifiyarta, wadda kalaman na ‘yar tata suka fama mata wani ciwo da ke cikin zuciyarta. Fiya, duk wani mutum wanda zai ƙaunaci Zainul Abidin ya nuna masa soyayya bayana ne mahaifiyarsa. Ni kaɗai na san ciwon da nake ji ganin nakasar da Zainul Abidin ya tashi cikinta. Amma ba ni da yadda zan yi sama da in yadda ya dace. Ciwon sa na asibiti ne Fiya, ba na gargajiya ba ne. Babu abin da maganin gargajiya zai masa face ya ƙara rikitar da jikinsa. Gobe insha Allahu muna da ganin likita, idan mun je zan yi masa bayanin komai dangane da jikin nasa. Don haka ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu ɗan uwanki zai samu lafiya. Yanzu haka zan tura ta ba ta je ta sanarwa da masu kula da shi zuwa na duba shi. Girgiza kai kawai Fiya ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ta sauke sassanyen ajiyar zuciya. Ku gyara, Gimbiya Bilkisu za ta shigo duba jikin Yarima. Da sauri fadawan da ke cikin ɗakin suka shiga taitayinsu. Jin wadda aka ce za ta shigo duba jikin Zainul Abidin. Nan da nan kowa ya zube a ƙasa. Ta shigo ɗakin da takunta na ƙasaita da girma, wanda kowa ya san Gimbiya Bilkisu da sarauta kaf masarautar. Barka da zuwa Gimbiya Bilkisu, uwar Yarima magajin sarki. Shine abin da fadawan suka haɗa baki suka ce a tare. Hannu kawai ta ɗaga musu ba tare da ta ce musu komai ba, ta ƙarasa har gaban gadon. Ummati na tsugunne kanta a ƙasa, da ƙyar ta iya motsa bakinta. Ta haɗa haruffa ta ce, barka da zuwa ranki ya daɗe. Jiyowa ta yi gefen Ummati ta yi murmushi, wanda shine amsa gaisuwarta. Kallo ɗaya ta yi masa, jikinta ya yi tsananin sanyi. Tausayi da soyayyar ɗan nata na ratsa sassan jikinta da jijiyoyin da ke jikinta. Gefen gadon ta zauna, sannan ta juyo ta dubi inda fadawan ke ƙame. Ko ƙwaƙƙwaran motsi ba sa yi. Ta yi magana a taƙaice, ku ba mu waje. Tun kafin ta ƙarasa maganar suka shiga fita ɗaya bayan ɗaya. Ummati ma juyawa ta yi jiki a sanye ta koma can ƙofar ɗakin. Ta tsugunna kanta a ƙasa, ƙirjinta sai bugawa yake, wanda ita kanta bata san dalilin da yasa duk lokacin da Gimbiya Bilkisu za su haɗu sai ta tsinci kanta cikin tsananin faɗuwar gaba. Hakan na da nasaba da mulki da kuma kwarjini da Allah ya bawa matar. Miyau ne kawai yake gudu a bakinsa, sai harshensa da rabinsa yake waje wanda shi ke zulalo da miyan hannunsa da ya lanƙwashe yake shi kaɗai, sai kaɗa kansa yake yana murza ƙafafuwansa. Ƙara rungume ɗan nata ta yi, bata san lokacin da hawayen baƙin ciki ke gudu daga idanuwanta ba saboda takaici. Dubi duk yadda rashin lafiya ta sa yake kullum tamkar ƙaramin yaro. Janyo sa ta yi rabin jikinsa a jikinta ta rungume ɗan nata tana sharar hawaye. Allah ya baka lafiya kamar kowa Zainul. Allah ya nuna min ranar da zan ganka ka koma mutum sak kamar kowa. Ɗago kansa yana kallon ta, miyau na gudu a bakinsa, da ƙyar ya iya motsa harshensa da ke karye ya furta kalmar amin. Shafa kansa tai tana ci gaba da zub da hawaye yayin da ya kwantar da kansa a jikin mahaifiyar tasa. Fiye da ke gefensa tsaye sai shashshekar kuka kawai take yi, tana duban halin da ɗan uwan nata yake ciki. Sun ɗauki kimanin minti 20 kafin ta share hawayenta, ta gyara masa kwanciyarsa, ta dubi Fiye ta ce mu je. Haka suka juya suka fice jiki babu ƙwari. A bakin ƙofa suka yi karo da Ummati, ta yi saurin durƙusawa. Ummati, ki yi wa fadawan Yarima magana su canja masa kayan jikinsa. Duk ya gama jiƙa rigar da miyau. To ranki ya daɗe. Tana shiga ta dube sa ta sauke masa lallausan murmushi, haɗe da sauke ajiyar zuciya. Ta janyo jakar da ta zo da shi ta ciro goron ruwan maganin ta ijiye a gefe, ta gyara zamanta da kyau. Ta ɗago kansa ta ga ita yake kallo, murmushi ta yi masa ta furta a fili. Allah ya baka lafiya ya Zainul.
Kaji, ina so ka warware cikin ƙanƙanin lokaci, kaji? Yana mata kai yana ɗan murmushi ta gefe. Ɗago kansa ta yi a hankali ta ɗaga gorar ta shiga bashi wannan ruwan. Ya sha sosai duk da rabi sun zube a jikinsa, amma sai da ya shanye tas ta gyara masa kwanciyarsa, sannan ta maida gorar cikin jakarta ta dawo gefensa ta zauna. Ɗan littafin da ta saba zuwa da shi ta ciro cikin jakarta ta buɗe. Yana ganin haka ya soma murmushi, ita ma murmushin ta yi masa ta ce, "Ya Zainal, karatunmu za mu yi, kaji?" Ya gyaɗa mata kai. Sarkin dawaki, mai martaba ya kira sunansa. Ƙara durƙusawa ya yi sosai cike da girmamawa. Allah ya taimaki adalin sarki. Ya ƙara maka girma da ɗaukaka da nisan kwana da lafiya da arziki. Ranka shi daɗe. Jinjina kai mai martaba ya haɗe da murmushi na nuna jin daɗin kirarin da sarkin dawaki ya yi masa. Gyaran murya kaɗan mai martaba ya yi ya nisa. Jama'an gari da 'yan uwa da duk wani ahali na wannan masarautar suna cikin alhini na rashin lafiyar Zainul Abidin. Ƙara durƙusawa ya sosai zuciyarsa na harbawa. Haka ne ranka ya daɗe. Shawarwari suna ta zuwa min daga wurare daban-daban da waɗanda suke da kusanci da ni game da rashin lafiyar Zainul Abidin. Cewar mai zai hana mu miƙa lamarin nasa ga malaman addini da masu maganin gargajiya, cewa ciwon nasa ba na asibiti ba ne, ko za a dace. Gabansa ne ya yanke ya faɗi a karo na biyun nan da hankalinsa idan ya yi dubu to ya tashi. Duk wata nutsuwa da yake ciki ya neme ta ya rasa. Jin abin da mai martaba ya ce ba ƙaramin ɗimaucewa ya yi ba. Amma bai nuna masa hakan ba, sai kawai ya ƙara durƙusawa sosai. Ranka ya daɗe, duk wani wanda zai ce a yi wa Zainul Abidin maganin gargajiya zai ce ne kawai a faɗarsa, domin su kansu masu maganin yanzu ba a yadda da su, musamman yanzu da macuta suka yi yawa. So da yawa masu magani sukan haɗa surƙullensu su miƙa wa mutum a matsayin magani. Ƙarshenta idan ya yi amfani da shi jikin mutum ya ƙara rikicewa, wasu har mutuwa ma suke yi sanadiyyar masu magani ranka ya daɗe. Ni a ganina a ci gaba da yi masa na asibitin kawai shine maslaha, domin yanzu ana cewa za a kai sa gun magani, to fa idan labarin hakan ya kai wa wasu tsaf za a cutar maka da ɗanka ƙwaya ɗaya tilo magajinka. Kuma ni a tawa shawarar idan ma rashin ci gaba ne a canja mishi wani asibitin a gwada basirarsa a gani ranka ya daɗe. Numfashi ya sauke mai martaba saboda bayanin da sarkin dawaki ya yi masa ya gamsu da shi matuƙa, don kaf masarautar hatta su waziri bai yadda da su kamar yadda ya amince da sarkin dawaki. Dalilin hakan ne yasa ake kiransa amintaccen sarki. Da shawarar sarkin dawaki mai martaba ya aminta. Nan take ya watsar da sauran shawarwarin da sauran mutane ke bashi. Tallafo fuskarsa ta yi tana ƙare masa kallo yadda kamanninsa suke nan sai ƙara canjawa da yake yi duk da rashin lafiyarsa da canjawa halittar bakinsa bai hana kyawun fuskarsa bayyana ba. Idanuwanta ne suka cika da hawaye. Zainal, na ƙosa ka warke, hankalina ya kwanta in samu sassauci a zuciyata na ciwon ɗana. Zainal, ina fatan ba tare da na mutu ba, ka samu lafiya kaji, kai ma ka canja ka koma ainihin mutum kamar kowa. Hawaye suka shiga gangarowa a idanuwanta. Kansa ya girgiza mata alamar ta daina kuka. Da ƙyar ya motsa leɓɓansa ya furta, ki shiru. Murmushi Gimbiya Rumana ta ta juyo ta dubi Ummati da ke tsaye a gefe tana duban su cike da tausayawa. Lallai soyayyar da Gimbiya Rumana take nuna Zainul Abidin soyayya ce ta gaskiya, don kullum ba ta da wajen zuwa sama da wurinsa tana duba lafiyarsa. Minti minti ta shigo ta duba jikin nasa. Allah ya saka miki da alkhairi Ummati, yadda kike kula da Zainul Allah Ubangiji ya saka miki da gidan aljanna. Yadda kika ɗauki ɗawainiyar Zainul Abidin muna matuƙar jin daɗi da alfahari da ke. Ƙwalla ce ta cika idanun Ummati ta sunkuyar da kanta. Babu komai ranki ya daɗe, ko ba komai Zainul Abidin yayana ne, dole in kula da shi. Murmushi Gimbiya Rumana tana ƙarewa yarinyar kallo cike da so da ƙauna. Yarinya ce ƙarama amma komai nata irin na manya ne. Ga ta da nutsuwa ga hankali. Duk da ƙananan shekarun da ta san yadda ya kamata, ta san kyautatawa da tausayi. Ƙuri ya yi da idanuwansa a kanta, ko ƙiftawa baya yi, ga miyau da ke sauka daga bakinsa yana ɗiga a jikin rigarta. Bata damu da hakan ba, sai kuka take yi tana ƙara tausayinsa. Nan da nan jikinsa ya shiga jijjiga, ƙafafuwansa suna lanƙwashewa, ko ina na jikinsa rawa yake yi. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba, ganin yadda jikin nasa yake yi. Ta riƙe sa sosai duk da nauyin da ta ji ya yi mata, bai hana ta riƙe sa da ƙarfinta ba, tana ambatar sunansa a bakinta. Ta dubi Ummati wadda duk ta rikice ita ma ta yi saurin zuwa ta kama matashi suka riƙe sa sosai. Kuka kawai Gimbiya Rumana ke yi tana ambatar sunansa tana ƙara riƙe sa. Ni kam na rasa dalilin da yasa kika shiga rayuwata.
Kika yi kane kane, babu wanda kike takurawa sai ni. Me na yi miki haka ne kika gayyato ni kika tsunduma ni cikin halaka? Murmushin nan nata ta sauke a fuskar ta kai hannunta kan glass cup na ruwa ta ɗauka ta kurɓa, ta ijiye kofin, sannan ta soma magana. Bana buƙatar jin waɗannan tambayoyin daga gare ka. Ka adana kalamanka, ƙila za su yi maka amfani nan gaba. Ina so ka saurare ni sosai da kunnen basira. Ina so ka sani idan har ka ce za ka bijirewa umarnina, to tabbas kashinka ya bushe. Ba wani abu ba ne ya sa na kira ka. Na kira ka ne in ƙara jaddada maka maganar da muka yi jiya akan ‘yarka Ummati. Ina so ka datse alaƙar ta da Zainul, idan ba haka ba zan yi maka alƙawarin nadama. A fusace ya juyo yana kallon ta, idanuwansa sun yi jajir, ransa a ɓace. Na gaji da waɗannan dokokin da kike gindaya min akan me? Me na yi miki? Me yarinya ta ta yi miki? Yadda kika jefa ni cikin halaka, ita ma kika ɗauko hanyar jefa ta cikin halaka. Kina tunanin Allah zai bar ki ne? Ko ko kina tunanin babu lahira ne? Duk abubuwan da ke kika sani, duk abubuwan da ke kika sa ni nake aikatawa bai ishe ki ba kenan, sai kin haɗa da ƴar da na haifa. To na gaji wallahi, ban ƙi asirin mu ya tonu ba, ko da hakan na nufin ƙarshen numfashina ne a duniya. Dariya sosai take yi tana duban sa yadda yake kumfar baki, ta nuna sa da yatsa. Dube sa sai ka ce wani mutumin arziki. Kai a tunaninka idan ƙwai ya fashe har da ni za ta shafa? Baka san ko ni wace ce ba har yanzu wallahi. Shawara ɗaya ce zan baka, shine ka kwantar da hankalinka, ka saki jikinka, yadda muka ɗauko tafiyan nan tare mu ci gaba tare. Ka bi umarni na, saɓa umarni na tamkar barazana da rayuwarka ne da na iyalinka. Zufa ce kawai take tsatsafowa ko ina a jikinsa. Ta yaya zai so mu tunkara Ummati da wannan maganar? Shin yaya za ta ɗauka? Me hakan ke nufi? Nisawa ya yi ya sauke ajiyar zuciya, ya dube ta a kare. Kina ganin raba Ummati da Zainul shi zai sa ki samu cikar burinki na ganin cewa Zainul Abidin ba shi da sauran amfani a masarautar nan da doron ƙasa? Idan har kika ce sai na raba Ummati da Zainul Abidin, zan yi haka domin cika umarninki, amma ki sani ɓoyayyen ƙudurinki da nufinki ba zai cika yadda kike so ba. Domin ita yarinya ita ce jigon tafiyan nan da muke yi. Raba ta da Zainul Abidin zai kawo cikas a wannan tafiyar da muka ɗauko. Muna gab da samun nasara. Kallonsa ta na ɗan wani lokaci, sannan ta kau da idonta kamar ba za ta ce wani abu ba. Sai ya tsinkayi muryarta. Yaya kake ganin tafiyar ba za ta yi ba, sarkin dawaki? Idan muka raba yaran nan, babu hanyar da za mu yi amfani da ita wajen bashi magungunan da muke bashi. Ko kin manta cewa Ummati ce take bashi magani idan an karɓo? Ko ke ce za ki bashi idan an raba su? Ki sani idan na raba su, to wallahi baki isa ni ki sani ki ce ni ne zan ci gaba da wannan aikin na hatsari ba. Don ita ma dabara ne mata yasa kika ga komai yana tafiya daidai yadda muke so. Juyawa ta yi wannan karan tana fuskantar sa, fuskar ta babu annuri, tamkar bata taɓa dariya ba a duniya. Cikin kakkausar murya wannan karan ta soma magana. Na ji na amince da duk bayananka, na fahimce ka, amma ka sani wallahi tallahi ba zan taɓa amincewa soyayya ta ƙullu tsakanin yaran nan ba. Idan har hakan ta kasance, to har ƴar taka zan ɓatar da ita a doron ƙasa. Wani irin faɗuwar gaba ya tsinci kansa, nan da nan jikinsa ya yi sanyi. Jin abin da ta ce, babu soyayya tsakanin mai lafiya da nakasasshe. Sannan babu soyayya ko aure tsakanin mai hankali da wanda ba shi da hankali, wanda ba shi da sauran amfani a wannan duniya. Ba zan taɓa lamunta ɗiyar da na haifa a cikina mai cikakken ƙoshin lafiya ta auri wannan nakasasshen ko ta yi soyayya da shi ba. Da na fahimci hakan, ni da kaina zan yi amfani da almakashi in datse alaƙar su. Don haka ki kwantar da hankalinki, Ummati bata kai shekarun da za ta ƙulla soyayya yanzu ba. Dududu ƙwaya nawa take? Ina ji yanzu ne za ta yi shekara 17. Shi kansa Zainab ɗin ina 22 yake. Ba.